Kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ta miƙa wa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kasafin kuɗin shekara ta 2022 domin ya rattaba hannu. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta cafke wasu mutane bakwai da ake zargi da aikata munanan laifuka a jihar. Wata mota ƙirar bus ta faɗa cikin kogi a lokacin da ta ƙwace wa direba. Mazauna garin masarautar Ɗan Sadau sun bayyana cewa aƙalla sun kwashe sama da wata ɗaya 'yan bindiga ba su kai musu hari ba. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna 23 ga watan Jumada Ula shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ta miƙa wa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kasafin kuɗin shekara ta 2022 domin ya rattaba hannu kafin 31 ga watan Disamban shekara ta 2021 da muke ciki. Ofishin magatakardar majalisar shine ya bayyana hakan, ya ce tun a ranar 26 ga watan Disamba ne aka aika wa Shugaba Buhari kasafin kuɗin. Ofishin ya ƙara da cewa ana sa ran shugaban ƙasa zai sa hannu kafin ranar 31 ga watan Disamban shekarar da muke bankwana da ita. An aike da kasafin ne tun a ranar 24 ga watan da muke ciki, inda Shugaba Buhari ya duba takarda a ranar bukukuwan Kirsimeti. Sai dai ba a baiwa Shugaba Buhari ba har sai ranar 26 ga watan da muke ciki. Ofishin ya ƙara da cewa ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi ba a aikewa da Shugaba Buhari kasafin ba da ya rage saura kwana uku shekara ta ƙare. Idan ba a manta ba, Majalisar Wakilai da kuma Majalisar Dattawa sun amince da kasafin kuɗin shekarar 2022 kafin su tafi hutun ƙarshen shekara. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane bakwai a lokacin da suke gudanar da sintiri a ƙaramar hukumar Birnin Kudu da kuma ƙaramar hukumar Gwaram a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lawan Shisu shine ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a yau Talata a garin Dutse. Shisu ya ƙara da cewa sun cafke mutane uku 'yan shekara 20 zuwa 28 a ƙauyen Babaldi da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu a jihar. Ya ce sun kama su ne a lokacin da suke gudanar da sintiri a yankin. Ya ƙara da cewa sun samu tabar wiwi guda 85 da wasu ƙunshin kayan maye da yawansu ya kai 136 da jakar sholisho 24 da kuma wuƙa guda ɗaya. Ya ce ragowar sauran mutane huɗun an kama su ne a garin Sabuwar Gwaram da ke ƙaramar hukumar ta Gwaram a lokacin da 'yan sandan suka mamaye yankin. Shisu ya ce an kama mutane huɗu 'yan shekara 20 da kuma 40 da sholisho, kuma ya ce da zarar sun kammala bincike a kansu za a gurfanar da su a gaban kotu domin a yanke musu hukunci. An yi bikin ƙaddamar da wasan Hausa wanda ya kalli muhimmancin sana'a da dogaro da kai. Shirin wasan Hausa na Lu'u-Lu'u ya kalli muhimmancin ƙananan sana'o'in dogaro da kai domin kawar da zaman kashe wando a cikin al'umma. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban kamfanin Kannywood Exclusive Isa Bawa Doro ya bayyana dalilin da ya sa suka shirya wasan kwaikwayo mai suna Lu'ulu'u, wanda ya nuna muhimmancin ƙananan sana'o'i tare da nuna muhimmancin dogaro da kai domin kawar da tunanin mutane daga zaman kashe wando a cikin al'umma. Mashiryin shirin ya ce sun kalli yadda za su juyar da akalar fina-finan Hausa domin kallon wasu ɓangarori na al'umma kai tsaye tare da sanar da su irin alfanu da muhimmancin da wasu abubuwa suke da shi wanda mutane ke da ƙarancin sani a cikinsa. Wasan Hausa na Lu'ulu'u ya kalli ɓangaren sana'ar gwangwan wanda aka fi sani da jari bola tare da haskawa masu kallo irin alfanun da ke cikin ƙananan sana'o'i domin kore zargi da ɓata sunan sana'ar, kamar yadda mashiryin shirin Isa Bawa Doro ya shaida mana.
Shine muka nuna amfani na Dogaro da kowace irin sana'a ce komin ƙanƙantarta. So kamar yadda muka faɗa, shiri ne wannan, shiri ne mai dogon zango. So amma sai muka fara da ɓangaren sana'ar gwangwan, ko kuma in ce jari bola, wanda muka ɗauko jarumin tun daga tura baro har ya kai matsayin da Allah ya sa ya yi babban kamfanin da ya ɗau shi ma ma'aikata aƙalla sun fi 5,000 aiki. So kusan za a iya cewa ana cikin wani lokaci wanda mutane, mutum ya raina ƙaramar sana'a, dole ya fi so idan ya gama sai ya samu aiki a gwamnatance ko kuma wani abu. So shi yasa muka shirya wannan fim domin an karar da mutane akan dogaro da kowace irin sana'a fa komin ƙanƙantarta.
Lu'ulu'u shiri ne mai dogon zango wanda zai ci gaba da nutsawa domin zakulo wasu abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma domin ganin an fahimtar da su muhimmancin ƙananan sana'o'i. A yayin taron ƙaddamar da shirin, guda cikin waɗanda suka bayar da umarnin shirin, Aminu Munir K. Eza, ya ce sun tsaya tare da kallon sana'ar har suka ɗauki salon bayar da umarnin na daban yadda masu kallo za su fahimta.
To ina ka ce kai darakto ne, kai ƙashin bayan fim ne, don haka babu ƙalubalen da zaka fuskanta, tunda duk jarumin da aka kawo maka zaka iya modeling din shi daga abu mara kyau ya zama ya iya mai kyau, daga abu mai kyau ya zama ya iya gwada abu mara kyau. So shi darakto har kullum baya da ƙalubale a lokacin da yake so ya isar da wani sako, musamman idan an kawo mashi jaruman da zai yin aiki da su.
Ibrahim Bala, wanda shine ya rubuta labarin kuma ya tsara, ya ce samar da aikin yi a tsakanin al'umma ne ya ja hankalinsa wajen rubuta labarin ta wannan fuska.
Dangane da yadda sana'a ta burge ni, ta ƙawatar da ni, ta kuma taimaki ƙasa Najeriya ko kuma ce nahiyar Afirka. Musamman wannan karo da muke ciki da matasa ko in ce al'umma suke zaune a gida babu aiki, ka gama makaranta babu aikin yin, wannan harka ta sana'ar gwangwan ta taimaka gurin hana zaman banza da kuma abubuwan da ba su kamata ba.
Lawal Ibrahim, wanda aka fi sani da Bawan Mata, ya ce mafi ƙarancin shekaru da za a ɗauka ana nuna shirin ba zai gaza shekaru 3 ba.
Insha Allah fim ne mai dogon zango wanda akalla ba mu yanke mashi adadin shekarun da muke so mu yi muna nuna shi ba. Karanci in ma za a ce mu faɗa, to za mu faɗin shekara 3 ko kuma abin da ya sama da haka insha Allah. To kuma gurin mu akan shi shine, wato muna so mu wayar mu al'umma da kai akan ita wannan harka ta jari bola, mutane su gane ta su fahimce ta. Domin a lokutan baya wasu daga cikin abokan aikinmu, saboda su ma rashin fahimtar sana'ar da ba su yi ba, in aka ce su yi fim akan yan jari bola sai kaga sun nuno mutane barayi, wasu yan shaye-shaye. To duba da haka, mu kuma da yake muna da alaka da masu yin harkar, muna ganin ainihin abin da yake faruwa a cikin masana'antar, muka zo muka yi ƙoƙari domin shirya wannan gagarumin fim domin jama'a su fahimci ainihin harkar gayan take, domin harka ce ta ci gaba wata ta rage matasa aikin yi, ta kawo ci gaba a faɗin duniya ma ba Najeriya baki ɗaya.
Wasu daga cikin waɗanda suka taka rawa a cikin shirin sun yi jawabinsu kamar haka.
Wani abu ne aka zo min da shi lokacin da aka zo aka kawo min labarin, kafin ma a bani labarin, daraktan da producer sun fara kyankyasa min ga yanda labarin yake. To sai na kaguni ma a bani ma script din, wato labarin na karanta. So da na karanta kuma sai na ga abin da ma suke gaya min ya fi ma abin da suka gaya min, abin da na gani ya fi ma abin da suka gaya min. So gaskiya na ji daɗi da na samu kaina a cikin wannan matsayi na Awwal a cikin shirin Lu'ulu'u.
Yana da gaskiya da riƙon amana sosai, sana kuma shi kanshi baban manajan ya fi yarda da shi, ya fi aminta da shi, duk abin da za a yi ya fi son ya shiga ba.
Saboda tun daga wurin labarin shi da aka tura min shi, gaskiya na tabbatar da fim ɗin, in dai Allah ya amin, in dai Allah ya yarda, bijahi Rasulullahi, fim ɗin zai iya karɓuwa wurin mutane.
Sannan na taka rawar gani sosai saboda ganin cewa ga matsayin da muke so kan yarmu ta zauna akan wanda zai aure ta ya riƙe ta da mutunci da daraja. So daga ƙarshe ma dai har aka ɗan samu matsala, shi wancan da muke ganin dama kuma ba mutumin kirkin ba ne, ƙarshe haka ya zama.
Eh to, ya da kare dai ita wannan yarinya ni nike son ta, amma ita bata sona. Mahaifina kuma ya ma alƙawarin kuɗaɗe idan har na aure ta.
Kusan wannan shiri zan ce yana ɗaya daga cikin shirin da ya burge ni a cikin wannan masana'anta, musamman ganin irin yadda ta juya na harkar series, web series kenan wanda ake ɗorawa a YouTube.
Dauda Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, ya ja hankalin 'yan kasuwa da su shiga cikin sana'ar domin taimakawa sana'o'insu da kuma 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood.
Na ji daɗi da Allah ya sa muka yi wani fim wanda zai ɗauki ɗan bola ya nuna maka wannan ɗan bola ne, wannan ɓarawo ne, wannan mai sana'a ne, wannan ba mai sana'a ba ne. Kuma su suka ba da goyon ba, suka ce wannan abun an yi dan su, kuma sun ji daɗi. To wannan zuwan namu nan gurin zai jawo abin da suka yi niyya su taimaki wannan yaron ko wannan masana'antar, su ƙara shigowa cikin mu, su ga ta ina su ƙara taimakawa.
Mu kuma mu ƙara shiga cikin manya-manyan mu ga wace irin shawara za mu iya bayarwa.
A nasa ɓangaren, guda cikin shugabannin masu ƙarfi a arewacin Najeriya, Alhaji Sani Ya'u Jakara, ya ce sun gamsu da yadda aka nuna wa duniya muhimmancin sana'arsu, kuma za su ci gaba da bayar da gudunmawarsu domin ganin an ci gaba da faɗakar da masu kallo muhimmancin dogaro da kai.
Za mu ci gaba da bibiyar fim ɗin nan, kuma za mu ci gaba da tsayawa fim ɗin nan, kuma za mu ci gaba da safansaro akan harkar fim ɗin nan.
Shi ma Alhaji Shehu Usman, mataimakin shugaban ƙungiyar masu sana'ar gwangwan ta arewacin Najeriya, ya ce shirin ya ɗauki hankalinsu duba ga irin ƙoƙarin da masu shirya su suka yi.
Mu kanmu abin ya ainihin ɗauki hankalinmu a kasancewar a su waɗannan masu wannan sana'a na wasan kwaikwayo, ko kuma in ce 'yan masana'antar Kannywood, da suka yi duba suka kalli wannan sana'a tamu, suka ɗauke ta suka saka ta a fefe domin su ainihin yi bita a kanta su kuma yaɗa wa mutane. Wato wani abu ne wanda ya faru sai ya zama su muke sana'ar, amma yadda suka fidda ita sai ya zama kamar mu ne da kanmu muka yi wannan aikin.
Taron ya samu halartar manyan 'yan masana'antar Kannywood da 'yan kasuwa na jihar Kano da wasu sassan jihohi, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. An kaddamar da shirin a ranar Litinin a Kano, kuma za a fara nuna shi a dandalin YouTube a tashar Kannywood Exclusive TV daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2022. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, kowanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Wata mota ƙirar bus ɗauke da fasinjoji ta ƙwace wa direban a yayin da suke tsaka da tafiya, inda ta faɗa cikin kogi a ranar Litinin a jihar Legas. Wasu mazauna gurin da lamarin ya faru a kan idonsu sun bayyana cewa motar ta ƙwace wa direban ne kuma ta faɗa cikin kogi a lokacin da ya ɗauko wasu mutane a yayin da suke gudanar da biki a jihar. Sun ƙara da cewa matafiya da suke gudanar da tafiya a kan hanyar sun samu nasarar ceto waɗanda lamarin ya rutsa da su. Bayan an ceto mutanen, sun bayyana cewa akwai ragowar mace ɗaya inda aka ɗauko ta a jikkace kuma aka miƙa ta zuwa asibiti, daga bisani suka tabbatar da ta rasa ranta. Har yanzu dai hukumomin tsaron jihar ba su ce komai ba akan faruwar lamarin. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun kama wasu mutane biyu ɗauke da ake zargi da satar shanu a ƙaramar hukumar Garki da ke jihar. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Lawan Shisu shi ne ya bayyana hakan a jiya Litinin.
Ya ce an kama mutanen ne a lokacin da wani mutum ya bayyana cewa wasu mutane sun shiga gidansa sun sace masa shanu. Ya ƙara da cewa rundunar ta yi nasarar kama waɗanda ake zargi a yayin da ta tura jami'anta domin su gudanar da bincike, inda suka samu nasarar inda suka kama shanun a kasuwar Wudil da ke Kano. Kuma mutanen da ake zargi da satar shanun 'yan garin Jaya da Daware ne. 'Yan garin Jaya da Daware ne da ke jihar ta Jigawa. Wasu mutane biyu daga cikinsu sun tsere kuma jami'an nasu suna ci gaba da bincike domin su kama su. Ya ce rundunar za ta miƙa waɗanda ake zargi gaban kotu domin a yanke musu hukunci bayan sun kammala bincike a kansu. Mazauna garin masarautar Ɗan Sadau a jihar Zamfara sun bayyana cewa aƙalla sun kwashe fiye da wata ɗaya 'yan bindiga ba su kai musu hari ba, sakamakon sulhun da suka yi da su. A makonnin da suka gabata ne dai jagoran 'yan bindigan Ali Kacalla suka yi sulhu da masarautar garin Ɗan Sadau a kan hare-haren da ake kai musu, kuma kowanne ɓangare sun amince bayan sun ƙulla yarjejeniya a tsakaninsu. 'Yan bindigan na yawan kai hare-hare a jihar Zamfara wanda har yanzu ba a kawo ƙarshen lamarin ba. Wannan dai na daga cikin nasarorin da aka fara samu na raguwar hare-haren 'yan bindiga bayan sulhun da aka yi da su. Mazauna garin na Ɗan Sadau sun bayyana farin cikinsu da wannan nasara da aka samu, wanda har kawo yanzu wanda hakan ya kawo ƙarshen rasa rayuka da dukiyoyi a garin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.